Dan ina ga mun yi magana da kai akan maganar tallafin man fetur. Tallafin man fetur wani abu ne wanda ake cutar da ƙasar nan. Ake danne na ƙasa, ake azurta wasu a gefe. Saboda haka ni daman bana goyon bayan wannan tallafin man fetur. Ni daman ra'ayina bana goyon bayan, saboda yadda abin ya taho, kuɗin mu ne ake iba, ake ɗauka ana bayarwa a sau mai a zo a sayar. Saboda haka waɗannan kuɗin gara a yi mana wasu ayyukan da su. Kuma wannan doka aka yi a majalisa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu ya soke tallafin man fetur. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya sa hannu ya soke, amma Bola Ahmed Tinubu yaushe majalisa ta zauna ta kai masa takarda ta ya soke? Shi da ya zo abin da ya faɗa shine ba sauran tallafin man fetur. Babu daman da ya zo babu. Saboda haka idan ma ya ce zai yanzu sai an zauna an yi doka. Ba shi ba ne ya cire. Muhammadu Buhari ya ga shugaban kasa, ina gama tausaya min Bola Tinubu yayi, saboda shi ya san kakanika kayan da ake. Saboda yanzu a wannan ɓangaren da ake magana, a wannan ɓangaren tallafin man fetur din, abin da ake bin Najeriya naira biliyan 24,000. Wannan me aka ce alƙalman da me aka ce rahoto ya fito, abin da ake bin Najeriya a wannan ɓangaren.
Hajji Dauda, kamar waɗannan alƙalma daga ina suka fito?
Yauwa, na ce me aka ce alƙalman da suka fita na yanzu, abin da ake bin Najeriya a wannan ɓangaren wannan tallafin man fetur din naira biliyan 24,000, ma'ana triliyan 10, triliyan 24 kenan. A wannan ɓangaren fa kawai ake bin Najeriya na wannan karɓar kuɗi a ran me aka ce a ranci kuɗi a bawa wayancan masu sawo mai dan tallafin man fetur. Saboda haka wannan ba mu da me aka ce ba mu da buƙatar wannan abun din. Duk na me aka ce duk duniya na faɗa, ni ka bari riƙa magana mana. Duk duniya na faɗa ba wata ƙasa da take sai da mai da arha. Duk duniya ba wata ƙasa mai sai da mai da arha kamar Najeriya har yanzu da ake magana. Har yanzu nan da ake magana, duk duniya ba inda ake sai da mai da arha kamar Najeriya. Ba wai ina kare Buhari ba ko kuma ina kare Bola Ahmed Tinubu. A'a, wannan abin da aka yi, wannan abin da Buhari ya yi shine daidai na maganar tallafin man fetur nan mu haƙura da shi. Saboda idan an duba, idan kai duba mai aka 85 masu amfana ba talakawan ƙasar ba ne. 85 a cikin me aka a cikin 100 ba su suke amfana da tallafin man fetur ɗin ba. Saboda haka me aka cewa gara a mana me aka cewa titunan mu, a mana gadojin mu, a mana damadamai, a mana duk abubuwan da za su taimake mu su me aka cewa su tallafi rayuwar mu. Da a zo ana iba kuɗi ana ba waɗansu mutane wanda kuma man ma da suka dama suke yi, ana ba da tallafin ma sai abin da suka ga dama. Zaradini, babu tallafin man fetur da fa bai same shi ba ne. Ina ganin wani bai gane Hausar da ake nufi ba. Babu, ba sauran tallafin man fetur, babu. Man fetur nan babu tallafin shi, daman can babu. Mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, yan majalisu suka yi doka suka kai masa kuma ya sa hannu. An cire tallafin man fetur watanni 4 ko 5 da suka wuce. Saboda haka wani ba zai fahimci abin da ake nufi ba. Sai ya ce yanzu ne Bola Tinubu ya zo. Ina so me ya ga sanar da mutane akwai abin da Bola Ahmed Tinubu zai iya yi yanzu yanzu. Akwai kuma abin da dole sai an taba wani an wani magana a da wani da wani za a yi. To yanzu kuma shikenan sai mu ci gaba da ciwo bashi muna ba waɗansu mutane da ya kace wasu yan zirari. Ni na san Bola Ahmed Tinubu me yake cewa bakin gwargwado ya san yadda zai da mutanen nan, ya san yadda zai da su. Magana ka rufe gidan manka ko kai kaza, in za ka yi kai, in ba za ka yi ba shi ya san yadda zai, insha Allah zai bakin gwargwado. Kuma muna ta'adda kamar yadda Allah ya bashi wannan shugabanci, Allah ya riko da hannun shi. Duk wani dan tashi me ya ga dan tada zaune tsaye, in ma yana yi ne dan a ce Bola Tinubu ya cire, to wannan kowa ya me ya kowa ya sani, kuma duk mai hankali zai fuskanci. Ya zo wannan hidimar ba tallafin man fetur, yana zuwa kawai sai ya fara kan maganar nan, babu sauran tallafin man fetur, babu ne a gurin. Saboda haka ba magana ya yaudari mutane ya ce a'a akwai, babu. Saboda idan ya ce za a yi abu ne wanda ba mai yiwuwa ba ne. Ana cin bashi kuma me aka ce limit din bashin ya ƙare. Biliyan 24,000 ake bin Najeriya a ɓangaren tallafin man fetur na subsidy. Saboda haka idan ka ci gaba da me aka ce wannan fa me aka ce a watanni 4 kenan ko 5 ko 6, in kuma aka ci gaba da yi nan da wata wata 4 na me aka ce kuɗin za su ci ba. Abin da ake magana ya zo ya ce babu sauran tallafin man fetur, babu sauran tallafin man fetur nan bai zo ya same shi ba, babu akan doka. Yanzu idan ma zai ba da tallafin man fetur, sai dai in ajihun shi zai ɗauka ya bayar, ko kuma ya koma majalisa a yi doka ta a mai da tallafin man fetur sannan a sa. Amma already yanzu doka ce aka yi, kuma dokan nan Buhari ya sa hannu an cire tallafin man fetur.
Mai girma Muhammadu Buhari ya sa hannu an cire tallafin man fetur. Saboda haka idan ka zo ka ce Bola Tinubu ya koma, to sai an koma majalisa an ƙara yin doka na a zauna a mai da tallafin man fetur.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.